Auren katin ƙasa kashi na 13. Ganin Daddy ya sa ta sunkuyar da kanta ƙasa, a zafafe ya ce, "Fito falo." A hankali ta soma takowa ta zo har main falo inda suke zazzaune. Daddy ne da Mom Karima a zaune kujera ɗaya, sai Ibrahim da Halil kujera ɗaya, sai kuma Hajja Labiba a gefen kujera ɗaya, sai Kadi wadda bata ma san magana me ake ba a tsaye. Kallon Hilma Daddy ya yi sannan ya ce, "Faɗi abin da kika ce jiya." Nan ta maimaita abin da ta faɗa tas, tana gamawa ya kalli Kadi wadda gaba ɗaya ta kasa gane zancen kuma an faɗo sunanta a ciki. Kallon ta Daddy ya yi sannan ya ce, "Da gaske ne abin da Hilma ta faɗa cewa ke ma Salima ta faɗi miki hakan?" Jin haka ya sa ta yi wani murmushin mugunta sannan ta ce, "Ƙwarai Daddy, sau biyu tana faɗa min haka. Ban ɗauki zancen nata serious ba, shi yasa ban faɗa ba." Daddy na jin haka ya kalli Salima ya ce, "Wato yau na tabbatar jinin Badaru na yawo a jinin ku na munafunci da cin amana. Yanzu duk abubuwan da nake muku, cin ku, shan ku, suturar ku, makarantar ku, da abin da za ku saka min kenan?" Salima wadda ta ma kasa cewa komai a dake ta hana kanta kuka, nan take ta fashe da wani matsanancin kuka. Daka mata tsawa Hajiya Karima ta yi, "Dan uwarki kashe min ɗa kike so ki? Sai Allah ya tona miki asiri, to wallahi kotu za ta raba ni da ku." Jin haka ya sa Daddy saurin cewa, "Karima, ki min shiru nan, a nan ke ce za ki yanke hukunci ko ni?" Shiru duk suka yi kafin Daddy ya so magana, "Duk wani abu da na ɗauka nauyin a kanku na gama daga yau, daga kan school da komai. Abinci ne kawai na umarci ku ci, sannan bana so na ƙara ganin ku. Ku zauna a gidan nan amma ku yi zaman da kamar ba a gidan kuke ba. Sannan salwantar da ran ɗana da kika so ki, za ki biya ni, don ba za ki ci banza ba." Jin hakan ya sa Karima washe baki ta ce, "Ka yi min daidai Alhaji, wannan hukuncin ya yi daidai." Daddy na gama magana ne ce kowa ya watse. Nan kowa ya tashi, Salima ko baƙin ciki ya mata yawa. Ga duka ga mari, ɗaki ta koma wani ranar ko ruwa bata saka a bakinta ba. Ganin shiru shiru ya sa Mama Rabi leƙowa don ganin ko lafiya, ganin ta duk a wahalce ya sa ta taimaka mata ta yi wanka, ta bata abinci ta ci, sannan ta kwanta. Wannan dalilin ne da ya saka suka yi shekaru babu zuwa school, wanda tun suna damuwar har suka daina. Sannan ba su fitowa ko da kicin ne, kullum suna ɗaki kamar prisoners, kuma babu mai leƙo su. Mama Rabi ce kawai ke zuwa kawo musu abinci. Daman Ishak ne mai ɗan damuwa da su, to shi ma ya gama secondary school kuma ya tafi Egypt karatu. Wannan dalilin yasa Amra ba ta samun shi a waya kwata-kwata. Amra kam damuwan ƙannenta ya fara damuwanta da yawa. Kullum cikin kuka take, babu damar samun su. Akwai ranar ta kira Mrs. Abida, ita ma wayanta baya yi kwata-kwata, wanda ita kuma daga ɓangaren ta wayanta ne ya ɓaci. Wadda ta siyi sabo sai ta rasa numbers ɗin mutane da yawa a ciki, kuma har da Amra, wanda ta damu sosai akan su yi waya don ta faɗa mata cewa su Salima ba sa zuwa school. Akwai wata rana da ta shirya zuwa gidan, ko da ta je mai gadin ya faɗa mata cewa ba sa nan, sun yi tafiya, wanda Hajiya Karima ce ta ba da umarnin faɗin hakan idan har an tambayi yaran. Yau ta kasance weekend, babu abin da Amara ke yi, tana nan zaune ta tafka tagumi, tunanin ƙannenta ya dabaibaye ta. Jin ƙarar knocking ya sa yi miƙewa, sai da ta zo dab da ƙofar sannan ta ce, "Waye?" Jummar Haifa ya sa ta yi saurin buɗewa. Kallon ta Haifa ta yi, fuskar ta ɗauke da murmushi, ta ce, "Babe, ni da Hamam ne. Mun je yawo ne sai na ce ɗan tsaya mu gaisa." "Babe, ba dai damuwa ba, har yanzu kina ta damuwa akan siblings ɗinki. Amara, na faɗi miki ki kwantar da hankalinki, duk inda suke suna zaune cikin ƙoshin lafiya, kin ji?" Samun waje Haifa ta yi ta zauna, kicin Amara ta wuce ta kawo mata ruwa da safe, wanda har da abincin da ta yi oda da safe ta ije mata kan center table don ta san Haifa da son cin abincin. Zama ta yi kusa da Haifa sannan ta ce, "Babe, ba za ki gane ba. Ni abun na damuna. Sai yanzu na yi regretting ajiye number wani daga cikin gidanmu a wayana. Hatta Daddy ma sai dai na ga alert ɗin shi. Haifa, hankali na ya soma tashi sosai. Over a year now fa babu wanda ya nemi ya ji lafiyar jikina. Gashi ni ba ma wannan ba ne, ƙannena ne matsalata. Ban san ya wani hali suke ciki ba. Bana samun Ishaq a waya, bana samun Mrs. Abida, bana samun su Salima. Kullum sai na yi kuka saboda na san cewa akwai matsala. Wallahi ina ji a jikina something is wrong, Haifa." Tana kaiwa nan ta fashe da kuka. Rungume ta Haifa ta yi sannan ta kwantar mata da hankali. Ba ƙaramin daɗi zuwan da Haifan ta yi mata ba, don ta ji damuwarta ta ragu. Ba su fi mintuna 30 ba Hamma ya kira Haifa akan ya fito ya sauke ta a gida. Nan ta sanya hijab ɗinta har ƙasa, don vest ce dama a jikinta, sai wani flat skirt wanda ya mata kyau sosai kamar baby doll. Tambayar Haifa ta yi akan ta yi mishi magana last time ta yi ignoring ɗinsu. Nan Haifa ta shaida mata abin da ta yi hasashe dai akan cewa office ɗinsu ba su san ana strict relationship in dai ba aure ba. Hakan ya sa ignoring ɗinta, amma yanzu ya fahimtar da ita komai. Suna sauka ƙasa suka tarar da shi cikin motar shi Lambo red color. Gaisawa suka yi shi da Amra da ƙannenta, musu sallama suka wuce, ita ma ta wuce cikin apartment ɗinta. Washe gari ma dai babu abin da ta ban da wankin kayan sawanta. Bayan ta gama kuma ta fara workout. Daman ta lokacin da ba su yi mata wannan iskanci ba ta kuma sha'awar zuwa gym ba, sai dai ta yi a cikin gida hankalin ta kwance. Ko da yamma ta fita ta yi zuwa mall don An yi wasu payment ɗin housemanship ɗin da suke, wanda hakan ya sa ta yi planning ta saya ma kanta abubuwan amfani don halaliyar ta ne. Mall ta wuce ta saya set of abayas da English wears masu kyau, riga da wando, riga da skirt da su English gowns, sai flat shoes saboda tana ƙaunar flat shoes saboda tana da ɗan tsayi ba laifi. Sannan ta tsaya ta saya heels su ma masu kyan gaske, sai da ta yi ma kanta shopping sosai sannan ta wuce wani haɗaɗɗen restaurant mai tsada. Zama ta sannan ta yi order plate na special dishes ɗinsu. Tana nan zaune tana jiran order ta ga giftawar mutum zai shiga restroom. Da sauri ta ƙara duba ta tabbatar da wanda idon ta ya gani kafin ta ɗago ko ya wuce ciki. Ƙarewa ta yi sannan ta maida hankalinta wajen kallon wajen don ta san cewa mutum kamar wannan ba lallai zo waje irin wannan ba, don kamar middle class restaurant ne duk da yana da tsada. A natse Amar ya buɗe tap ɗin ruwan restroom ɗin ya fara wanke hannun rigar shi wanda wata waitress ta masa splitting juice a jikin hannun rigar tashi. Sai da ya gama tukunna ya ɗan yi drying hannunsa. Babu abin da yake tunani sai Dada, wato mahaifinsa. Lokacin da yana raye wannan ne favorite restaurant ɗinsa, shi yasa duk da ba standard ɗin shi ba ne restaurant ɗin yake ba, yana son zuwa don yana tuna mishi happy moment ɗin shi da mahaifinsa da mahaifiyarsa. Murmushi kawai yayi ya fice. Ya koma seat ɗinsa sai mai ɗauke da kujeru biyu kacal. A natse aka fara ajiye mashi different dishes da ya order wanda duk favorite ɗin shi ne da Dada. A natse ya soma sakuran kaɗan kaɗan yana ci cikin jin daɗi. Can wayar shi ya ringing, yana duba ya ga M5 ne. Yana ganin haka ya ɗaga hannun shi waiter ya zo. Card ɗin shi ya ba sa ne payment ya miƙe. Amara kuwa tana nan daga gefen wajen inda ya zauna, hankalinta na kan abincin ta wanda ta saya. Sai da ta ci ta sannan ta ba da payment ɗinta cash. A natse ta miƙe da paper bags ɗinta. Ta yi shopping niƙi-niƙi sannan ta juya ta wuce. Idonta ne karaf ya sauka kan na Amar wanda yake shirin fita. Tana ganin shi ko ta buɗe baki za ta yi magana, shi ko kamar bai taɓa ganin ta ba. Wucewar shi mamaki ne ya cika ta na irin wulaƙancin general ɗin. Dan saura ƙiris ta gaishe shi, dan ta yi hakan da sai da ya kar ma ya jizga ta a wajen. Haka yasa sumi sumi ta wuce abin taron tana ayyana irin isa ta mutumin. Shi ko Amar sarai ya ganta, sai dai bai tunanin za ta yi magana ba dan ba wani kusanci ne yake da shi ba da staff ɗin headquarters, shi yasa bai ma bi ta kanta ba. Kuma shi ma ya mamakin gane ta da yi domin ita it's hard to for him ya gane mutane dan shi bai fiye shiga sha'anin mace ba. Washe gari Monday shirin ta yi sosai cikin wata gown red wanda ta yi mata kyau sosai. Rigar tana adon flowers a jiki. Ta zauna ɗan a jikinta, fuskar nan fayau babu komai sai ɗan kwalli da ta sanya wanda ya ƙara mata wani irin kyau sosai. A natse ta ɗauko ɗan vine flat shoes ɗinta. Shi ma red ta saka, sai ‘yar Chanel handbag ɗinta maƙale a kafaɗarta. A natse take tafiya ta shiga motar da ta yi requesting. Tafiyar minti 20 suka yi suka iso headquarters. Tana sauka cikin asibitin ta wuce. Tana zuwa ta tarar da Haifa zaune a office ɗinta. Gaisawa suka yi kafin suka shirya cikin lab coat ɗinsu suka fara ward round. Sai da suka duba patient ɗin da suka je last operation tukunna suka dawo office nan suka tarar da Hafiza tana ta sassarfa a hankali tashi. Kallon ta Amara ta san ce, "Hafiza, is there anything wrong?" Ko kallon da take bata yi ba ta fice. Nan take ran Haifa ya ɓace ce, "Babe, wallahi dan da ni ce ke nake zaune da wannan, wallahi wata ran sai an raba dambe. She so rude, bata da mutunci ko kaɗan." Dariya kawai Amara ta yi sannan ta ce, "Haifa, wallahi she's nice. Idan kin ganta a cikin wannan mood ɗin to fa lallai an taɓo mata inda yake mata zafi ne." Dariyar mugunta Haifa ta yi sannan ta ce, "Wai har yanzu ita tana son general ɗin nan ne wai? Gaskiya tana cikin matsala in dai wannan za ta so." Jiya kai samar kallon ta fuska ta ɗauke da tambaya ta ce, "Why did you say that?" Ya da zama Haifa ta tana fuskantar ta ce, "Kin ga wannan general ɗin? Idan ba za ki manta ba, kin tuna lokacin da muka je Flower Garden Park da ke har muka haɗu da Hamam?" Girgiza mata kai Amara ta alamun gamsuwa sannan Haifa ta ci gaba, "Idan kin tuna ai tare yake da wannan guy ɗin wanda kika ji na ce best friend ɗin mu, to ai shine general ɗin." Ta baki Amara ta ce, "Oh no wonder, ina tunanin inda na san shi, ashe shine. Kai Haifa, mutumin nan ba dai wulakanci ba. Jiya fa na je shopping a mall sai na tsaya yin lunch a T&T restaurant na kansa. I was so surprised, ban yi tunanin ganin shi ba." Murmusa Haifa ta yi sannan ta ci gaba, "Oh to, ni ma dai haka na ce, amma Hammam ya ce min he's easy going fa. Kawai dai baya shiga sha'anin mata kwata-kwata kuma yana da zafin zuciya sosai. Shi yasa it's hard to live with him." Sai da suka gama tsegumin Amar tukunna suka yi salama kowa ta wuce ofis ɗinta. Hankali a tashi Hafiza ta ƙarasa ofis ɗin Amar. A hankali ta kusa ta shiga ciki, yana nan zaune da army uniform ɗinsa kamar kullum, amma yau ya cire rigar sama sai ‘yar ciki wadda white top ce mai kyau wadda ta amshe shi sosai, faffaɗan ƙirjinsa wadda ya cika rigar ya fiffito tsam. Arms ɗin shi kamar za su farka hannun rigar tsabar murɗewa, fuskar sannan kuwa kamar kullum haɗe babu ko alamar murmushi sai dai kyawun fuskar da irin jaɗa rai da yi. A hankali ta tako gaban tebur ɗin ta ce, "Good day, sir. I am Miss Hafiza from hospital." Bai ko kalli inda take ba. Yana latsa ya ce, "Why haven't I received my last medical report? Management team ɗinku ba su faɗa muku ka'ida na ba?"
Duk wani medical report ɗina office za ku kawo mini. Yana kaiwa nan ya bugi tebul ɗin gabansa da ƙarfi, girgiza kai ya fara. Duk shekarun da ya yi a headquarters, wannan ne karo na farko da yake samun matsala da healthcare team. Da zarar ya gama abin da ke gabansa, zai sa a sake recruiting a sabbin medical staffs, cause waɗannan suna saka mishi ciwon kai sosai. Hafiza da cikin ta ruwa da sauri ta soma ƙaro mishi bayani. "Sir, I'm sorry, last time kace kar na sake zuwa yi maka blood test, so I send my assistant to." Bai ma bari ta ƙarasa bai kalli M5 ya ce, "Get her now." Da sauri M5 ya wuce dan shi ma ta shafe sa. Alhafiza Amare a taƙaice ce, "You are excused." Da sauri ta fice, shi ko taɓa baki kamar ya ga kashi, sannan ya miƙe yana shafa fiye suman kansa da tafin hannunsa, ya tsaya gaban view ɗin office ɗin don curtains ɗin a buɗe suke. Hannun shi ya sanya cikin aljihun kakin jikinsa kamar mai yin nazari. Mamaki gaba ɗaya cika shi da takaici, don wannan ne first time da aka yi delay wajen kawo mishi medical report ɗinsa, wanda tun da ya samu ɗaukaka sosai baya ajiyewa a files room, saboda yana da enemies da yawa har a cikin office wanda za su iya using health issue ɗinsa as his weakness don su ci galaba a kansu, duk da yawanci a report ɗin baya bari suna yin testing abin da ya shafi mazantakarsa kwata-kwata. Cikin hanzari M5 ya shiga cikin asibitin, na ya saka aka kira ofis ɗin su Amra. Amra wadda tun da suka dawo daga sallah ita da Haifa ciwon kai da ta sa ta ɗan kwantar da kanta kan tebul ɗin. Jin knocking ya sa ta ɗauko kanta, idon ta har sun fara ja saboda ciwon kai da damuwa da ta saka ma kanta. Gashi ta fara jin zazzaɓi kaɗan kaɗan. A natse ta dago ta kalli staff ɗin da ta yi masa murmushi, ta mata murmushi ta ce, "Yes." Kallon da matar ta yi sannan ta ce, "Ana neman ki a reception." Fita matar ta sa Amra ta bi bayan ta, ganin soja tsaye ya sa gaban ta faɗuwa da ƙyar ta ɗan nutsar da kanta, sannan ta ƙarasa gaban M5. Tana isuwa ya ce, "Are you Miss Hafiza's assistant?" Jina kai sa ta girgiza mishi kanta ta ce, "Yes, I am." Jiwa ya fara tafiya sai ce, "Follow me now." Hankali ta tashi ta fara bin shi, gaba ɗaya sai ta ji wani irin zazzaɓi ya taso mata gadan-gadan. Tana nan biye da shar suka ƙaraso gaban ofis ɗin General. Ganin haka yasa ta fara ƙoƙarin saita nutsuwarta. Buɗe ƙatuwar ƙofar M5 ya sannan suka shiga. Gaban wajen guest chair ta tsaya while M5 ya tsaya a bayanta don jiran oda daga ogansa. Jin tsayuwar mutum a bayan shi yasa ya juya a taƙaice sannan ya kalle ta, wanda zan iya cewa kallo na biyu kenan da ya mata na ƙurulla. A natse ya fara dakowa dab dan dab da ita sannan ya ce, "Where is my last medical report?" Gani yadda ya tsaya dab da ita yasa ta daburce lokaci guda, turancin nata ya kubce mata, ta ma rasa me za ta ce masa. Can dai ganin kamar za ta bashi bata mishi lokaci ya sa shi calming voice ɗinsa dan ya ga kamar tana da masifaffen tsoro. Haka yasa ya kuma maimaita mata tambayar cikin harshen Bahaushe. A natse ta ɗago ta mai shi kallo da ta sauƙi kanta ƙasa ta ce, "Na kai shi file room." Runtse idon shi da sauri, wani irin balbalin masifa yana taso masa. Fusar da wuce ya sani ce, "What the hell?" Jin haka yasa M5 saurin fitowa da direct fourth floor wajen file room. A hankali ya fara duba har ya zo kan wani green box wanda ake ajiye health report files na manya-manyan sojoji. A natse ya zakulo na Amar sannan ya fice. Bangaren Amra da Amar kuwa kamar yaƙi, don fitar M5 da wuya ta zube ƙasan gwiwowinta. Ta fara kuka, ta ma rasa me za ta ce don kwata-kwata ma ta kasa gane menene ainihin laifinta. Shi ko ga kallon ta yake cike da mamaki, ya ma rasa me zai mata. Ganin kukan nata ya fara cika mishi kunne sa ce, "Get the hell out of my office now. Kuma na baki 5 minutes, ki je ki kawo min file ɗin nan yanzu. And kar ki tunanin haka nan zan bar ki, punishment ɗin ki na nan yana jiran ki." Yana kaiwa nan ya wuce wajen table ɗin shi ya zauna. Amara kuwa baiwar Allah da sauri ta miƙe ta fara neman hanyar fita. Hanyar tana harɗe kafafunta, bata ma tsaya bin lift ba, ta wuce sai ta fara hawa matattakala har ta kai fourth floor. Tana shiga ta wuce wajen inda ta ijiye report ɗin nashi, hankali hawaye yake zuba daga idanunta. Zuciyarta sai faman harbawa take da zafi. Kamar mahaukaciya haka ta dinga fidda files ɗin ɗaya bayan ɗaya, dama a hankali a tashe. Bayan fita Amra kuwa kifa kanshi akan tebul ɗin, kansa yana mishi wani irin zafi, kukan ta har lokacin yana jin shi a cikin kwalwarsa. Babu abin da yake faɗo mishi a ranshi face amman shi. Da ya ga mace na kuka ita ce kawai take faɗo masa, saboda irin kukan da take akan Aman, wanda shi kuma baya so kwata-kwata ko kaɗan. Yana nan zaune ƙarar emergency ta fara cika mashi kunne, nan take aka fara announcing, "Everybody evacuate now, fire, fire." A hankali ya ɗago kanshi wadda ke sara mishi sosai, sai da ya ɗauka wajen mintuna 10 kafin ya miƙe, babu wani fargaba ko tsoro a tattare da shi. Buɗe ƙofar ofis ɗin shi aka yi, wanda M5 ne zo domin ya escorting ɗinsa. Fitowa suka yi a tare shi da M5 har suka sauko ƙasa, wanda kowa ya fice babu wani kowa tun da ofis ɗin nashi a natse ya fito daga headquarter ya tsaya har a harabar inda sauran sojin kowa ya tsaya don jiran firefighters, wanda ka'ida ne su fito don ba aikin su ba ne kashe wutan, sai dai firefighters. Sai da kowa ya tattaru gaban tafkeken compound ɗin lokacin wutan ta bare sosai a floor ɗin da ta fara ci. Yan medical team wanda su ma ƙarasowar su kenan, su ma suka tsaya gefen sojojin. Ammar wanda ke gefe kamar bai san da mutane a wajen ba, sai ma faman latsawar shi yake. Can ya ɗago ya kalli ko ina da kowa na wajen, hankali idon shi ya sauka kan yan medical, kawar da kanshi kamar wanda ya tuna wani abu. Hankali ya fara nazari kamar mai tunanin wani abu, sannan ya kalli M5 ya ce, "Call the medical team here." Da sauri M5 ya isar da saƙon shi sannan ya dawo tare da su.
Ɗaya bayan ɗaya suka gaida shi cikin girmamawa, sannan kowa ya gaishe shi, babu wanda ya amsa cikin sai ma kallon Hafisa da yi. "Where is your assistant?" Kallon shi ta cikin mamaki ta ce, "Sir, tun da ka aiko a kira ta bata dawo cikin hospital ba." Yin hakan ya sa Ammar kallon M5, wanda shi ma ya kalle shi lokaci guda kuma ya ji hankalinsa ya ɗan soma tashi. Da sauri ya fara tafiya zai shiga building ɗin nan fa sojoji suka taho gaba ɗayansu suka mara mishi baya. Shi ko bai ma bi ta kansu baya ya wuce gaban lift. Ganin sun biyo shi gadan-gadan ya sa ya ɗaga musu hannu. Hakan ya sa duk suka sha jinin jikinsu suka tsaya cirko-cirko don babu halin hana shi, don su sai dai ya ba su oda ba sai su hana shi ba. Shi kuwa da M5 Hammam ne kawai daman zai iya sai da shi, shi ma ba da rank ɗin shi ba, sai dan abokin shi ne wanda kowa ya sani. Da sauri ya fara taka matattakar benen a zafafe har ya iso fourth floor, wanda wuta ta fara cin abubuwa sosai. Hankalin ya fara kusa kai wajen roll ɗin floor ɗin. Ɗaya bayan ɗaya ya dinga bin ƙofofin da kallo har ya zo daidai wata jar ƙofa da aka maƙala ta tag ɗin health record room. Da sauri ya sa hannu don ya buɗe handle ɗin. Tunawa da handle ɗin ƙarfe ne ya sa ya yi saurin cire hannun nashi ya yi baya. Da sauri ya taho gadan-gadan ya buga ƙofar da ƙafa, tashin farko ta ɓalle. Wai maza fa akwai ƙarfi. Da sauri ya kusa kansa cikin wanda duk hayaƙi ya dabaibaye ko ina. Ko haske baya iya ganin hankalinsa, ya zaro mask ɗin aljihunsa. Ya saka sannan ya fara dube-dube. Ganin babu alamar mutum ya sa shi fara magana, "Hey, anyone here?" Can ma dai shiru, ya ji hankali a tashi, ya ma rasa me zai ce. Dan bai ma san sunanta ba. "Ke, ke!" A hankali Amra, wadda sumanta na biyu kenan, ta soma jin magana sama-sama. A hankali dan ta soma buɗe bakinta, wanda ta shaƙi hayaƙi har ya cika mata baki yasa ta kasa magana ko neman agaji. Hankali ta fara motsa hannunta har ta ɗan bugi wani abu kamar dustbin. Da sauri ta dinga jan hannunta ta taɓo dustbin ɗin, sannan ta hankaɗa shi duk da ƙarfinta. Jin motsi ta wajen wani saƙo ya sa shi saurin zuwa wajen. Aiko yana ƙarasa ya ji ya ɗan bugi hannun mutum da ƙafarsa. Da sauri ya tsuguna ya taɓo ta don tabbatar da mutum ne. A hankali ya soma cewa, "Ke, tashi, let's go." Ganin kamar bata motsi sa shi saurin jawo hannunta. Da sauri ya taro ta don ta koma ta faɗi. Gani idan ya ƙara mintuna wajen rayuwarta zai salwanta ya sa shi rintsa ido ya ranƙwafo ya saɓo ta gaba ɗaya in a bridal way. Amara kuwa wadda ta fita hayyacinta, jin wani ƙamshi da ɗumi ya sa ta fara tura kanta a haukace cikin faffaɗan ƙirjinsa. Gaba ɗaya sai da ta ci kwaikwaye mashi rigar jikin nashi har buttons ɗin sun fara fita. Jin numfashin tana dawowa ya sa ta ƙara ba da himma ta zagayo da hannunta wajen ƙugunsa ta naɗe su tsam, sannan ta cusa kanta cikin ƙirjinsa wanda farar t-shirt ɗin cikin ta hana ta samun access ta ɓare skin ɗin shi. Da sauri ya fito daga saƙon ya fara shirin ficewa, yana ƙarasowa daidai ƙofar kuwa inda ya ɗauke ta gefen bangon wajen ya fara tsarragowa. Da sauri ya kau da kai ya wuce. Haka ya dinga wuce kaucewa wutar nan ya fara taka stairs har suka sako last floor. Hankalinsa bai kwanta ba sai da ya fito nan 'yan fitawo da gudunsa gabansa ne ce, "Sir, are you alright?" Bai ko bashi amsa ba ya ce, "Take her to ER. She has lost conscious." Na sauri 'yan fafi miƙa ne ya cicciɓe ta, kallon sa Amara ya kamar kawai sannan ya kau da kai ce, "Just lead the way." Fita suka yi tare da wanda 'yan fafi har ya isa gaban health team ɗin da suka tsaya cirko cirko, ya ce su kawo gadon patient. Da su da aka kawo na Amara ya sauke ta, da ƙyar ya ɓamɓare jikin shi daga hannunta don duk ta fita hayyacinta. Duk wannan abin akan idon Hafiza, wadda idon ta tab da ƙwalla, ita bata ma ta rashin lafiyar Amra take ba, a'a, kawai da na sani take yanzu da tuni ta zai ɗauko a precious hannun nan nashi. To fa abin nata ya fara yawa. Sai da aka ƙara ma Amra ruwa kafin ta dawo daidai. Ƙarshe dai har da allura aka yi mata don ta samu barci ta huta. Allah ma ya taimaka an rescue ɗinta da gaggawa. Da sai dai ta ɗauki gawarta don babu wanda ya tunanin da mutum a cikin floor ɗin. Duk wannan drama da aka yi Haifa bata sani ba, don sun fita wani restaurant da bebinta amma ba tare da an sani ba. Sai wajen ƙarfe 3 suka dawo, wanda ganin lokacin tashi yayi sa suka dawo. A bakin gate ya sauke ta don kar a ga sun dawo tare. Ita kuma ta tako har cikin ganin mutane. Cirko-cirko da kuma motan firefighters manya-manya sa da saurin ƙarasa ta fara tambayan me ya faru, don kuwa wani ya yi mata bayanin wucewa. Wuta ce ta kama a fourth floor har an kusa rasa wata black African girl. Jin haka yasa hankalin Haifa tashi don ta san Amra ce kawai black African a cikin headquarters ɗin da asibitin gaba ɗaya. Haka yasa da sauri ta wuce ER, nan ta ga Amra kwance tana baccin wahala. Tausayinta ne ya dabaibaita, nan take kwalla ta zubo mata ta fara magana, "I'm so sorry babe, bai kamata na bar ki ba har kika shiga cikin halin nan." Tana kaiwa nan ta kamo hannun Amra ta fashe da kuka sosai. Jin taushin hannu ya saka Amra ta buɗe idanunta da bacci bai ishe su ba. Ta sauke akan Haifa wadda ke zub da ƙwalla, da ƙyar ta ɗago ta zauna, ganin hakan ya sa Haifa taimaka mata, hankali bakin ta ya soma fita. "Water please." Ruwa ya fita ɗebo mata a dispenser ta kawo mata gabanta, sai da ta shanye wajen cup uku sannan ta tsagaita ta kalli Haifa ta ce, "Babe, wa ya fito da ni daga cikin hayaƙin nan? Me yasa kike kuka?" Jin haka yasa Haifa saurin rungume ta ce, "I'm so sorry babe, ki yafe min na barki cikin wannan halin, ban sani ba, I'm very sorry."
Lallaba ta Amra ta sannan suka tattara domin shirin tafiya gida, sai da Haifa ta cire mata ƙarin ruwan sannan ta ɗebi mata magunguna a pharmacy sannan suka wuce wajen motar Haifa. A natse take taka saboda jirin da take ji kamar za ta faɗi, sai da suka zo daidai wajen parking ɗin sa suka gan shi shi da yan five. Suna takawa za su wuce wajen motar su, kallon shi Amara ta shi ma kallon da ya yi mata ya ɗauke kansa sannan ya shige cikin motar shi. Suka ja sun koyar da kai Amara ta tunanin irin sun yi mata yawa. Gida suka wuce inda shi fa Haifa ta kira Abu ta sanar da shi cewa za ta kwana wajen Amra. Bai ko hana ta bai barta don ta faɗi mishi abin da ya faru a asibiti kuma ya gani a news. To masu saurare, zan dakata nan, kar ku manta ku yi subscribing ko na like mu a page na gaba.